Ta yi gyatsa tare da cewa, "Baba, bacci nake ji." Baba ya riƙe hannunta suka wuce gida, babu batun sallah ta kwanta. Washe gari tun safe take jiran Inna ta tashi ta bata labari. Ai kuwa Inna na fitowa alwalar asuba Tinina ta je kusa da ita kafin ta ce, "Baba ya siya min shayi mai kauri da taliyar 'yan gayu ɗin nan da ƙwai." Kasancewar baba ya tafi masallaci yasa take ta sakin zance. Inna ranta ya ɓaci ta ce, "Ni haka na kwana da yunwa, ki ce kuɗin da kuka ci ya kai rabin dubu." Tinina ta ce, "Ai tunda baba ya miƙa farin kuɗin nan ba a dawo masa da canji ba." Inna ta waro ido tana jinjina ƙarfin hali irin na malam. Ita ya barta ko oho. Malam na shigowa Tinina ta ce, "Baba, wai in ji Inna wai ka cuce ta tunda baka siya mata abin da ka fita da ni ka siya min ba." Baba ya riƙe baki tare da gallawa Inna harara kafin ya ce, "Wa ya sani ma ko kin aika da miyar gidan 'ya'yanki ne?" Inna ta fashe da matsanancin kuka tare da cewa, "Wallahi na yi da na sanin aurenka, tunda har yarinya ƙarama za ta dinga haɗa ka da matanka faɗa kana bin bayanta." Malam ya ce, "Kul, in har kina so na dole ki so 'yata." Inna ta ce, "Wallahi wata ran za ka yi da na sani tabbas." Malam ya fice fu tare da turo baki gaba. Tinene da ke tsaye tana hamma ta ƙwala ƙara ta fara cewa, "Baba, ba a dama kokon ba ne?" Inna ta ce, "Ai sai ki je uban naki ya zo ya dama miki." Baba ya dawo da sauri kafin ya ce, "Shegiya mai zubin sadaka yalla, maza ɗora tukunya ko wallahi in ɗauki mataki." Inna ba dan taso ba ta tashi ta haɗa wuta ta ɗora tukunya tare da zama a gindin murhu har ruwan ya tafasa. Bayan ruwa ya tafasa ta dama kokon ta zuba wa Tinene a kwanon sha. Tinene ta maƙale kafaɗa tana cewa, "Ni sai da siga ko alawa." Inna ta galla mata harara. Gidan su Hajiya. Haka rayuwa ta yi ta tafiya, Hajiya na zuwa makaranta, ita kuma Iya tana taya mai girkin gidan aiki. Yau ta kasance Asabar, yau Alhaji zai dawo daga Kedi. Ana ta hada-hadar girke-girke, yau har da Hajiya a ciki. Abin da yake so suka yi masa, wato tuwon shinkafa da miyar egusi wanda ya ji kifi da sinadarin ɗanɗano. Gefe kuma farfesun kaji ne da kunun aya da ruwan zafi a flask aka jera a dining. Ƙarfe 11 daidai motar Alhaji ta shiga cikin gidan. Lokacin Hajiya ta gama shirinta cikin riga da wando irin na Pakistan ɗin nan ya yi mata kyau. Kanta kuma hula ce mai kyau irin ta yayi. Iya na jin mota ta koma ɗakinta. Da sallama Alhajin ya shigo, fuskarsa cike da fara'a yana cewa, "My baby, ina kika shiga ne?" Da gudu Hajiya ta zo ta rungume shi tana kissing ɗinsa sosai. Tashi ɗaya ya riƙe mata hannu suka ƙarasa cikin manne da juna. Akan bed ɗinta suka zube. Hajiya ta ce, "Na yi missing ɗinka, baby na." Alhaji ya ce, "Ni da kafin a bani haƙƙina ake ja min aji, amma dai yau dole a bani ko?" Hajiya ta yi dariya ta cire komai na jikinta ta zauna daga ita sai pants da bra. Alhaji ya kuma ruɗewa da ya ganta haka ya fara cewa, "Baby, please, a matse nake." Hajiya ta ɗan rungumo tana shafa bayansa tana wasa da harshensa a cikin nasa. Daga nan suka lula duniyarsu. Yau dai kam Alhaji ya yi farin ciki dan manne yake da Hajiya, yana jin ƙara sonta a zuciyarsa. Ta jiyar da shi daɗi marar misaltuwa. Zuwa ƙarfe 1:20 sun gama gyara jikinsu. Hajiya ta sauya kaya zuwa atamfa, riga da zani. Sun yi mata kyau sosai. Ta ƙara gyara fuskarta da kwalliya suka fito a tare manne da juna. Lokacin Iya ta fito ɗaukar ruwa a firij, tana ganin su a haka cikinta ya fara ɓari, kanta a sunkuye ta gaishe da Alhaji, ya amsa yana tambayar ta ya aiki, ta ce masa lafiya lau. Da sauri ta bar gurin kafin ta shiga ɗakinta har tana bigewa da ƙofa tsabar fargaba. A fili ta ce, "Wannan aiki nuna sun iya iskanci ne, banda iskanci sai su wani fito hannu maƙale da na juna, su 'yan bariki kenan." Tana ta dai maganar ta ita kaɗai. Bayan su Hajiya sun kammala cin abinci, Alhaji ya ce, "Yaushe za mu je gidan abokina Mahmud? Kin ƙi cewa mu je, ni kuma ban kai ki ba." Hajiya ta yi murmushi kafin ta ce, "To saka mana rana sai mu tafi." Alhaji ya ce, "Sai na kuma zuwa Kedi na dawo." Hajiya ta sa dariya. Zuwa yamma Iya ta fito ɗora abincin dare, ta kuma cin karo da abin da ya fi ƙarfin idonta. Kasancewar ba su ganta ba ya sa ta komawa da sauri. Tana zuwa ɗaki ta fara haɗa kaya, a dole za ta koma ƙauye. Lokacin da Hajiya Alhaji na lokacin ta jiyo Alhaji na cewa Hajiya kasuwa za shi, ya sa Iya ficewa da gudu ta durƙusa a gaban Alhaji ta ce, "Yau zan tafi gida, Alhaji." Cike da mamaki Alhaji ya ce, "Satin ki biyu har za ki ko tafi?" Inna Wasila da ta fito yanzu ta ce, "Ai ko sai kin rufa wata ɗaya kafin nan mijinki naki yayi nadama."
Iya ta ce, "Ku yi wa Allah, ku yi wa ma'aikinsa, ku bar ni in tafi. Hajiya, ki yi haƙuri, ni dai yau zan tafi gida." Alhaji ya ciro bandar ɗin 'yan 200 ya miƙa mata. Cikin girmamawa Iya ta ce ta gode. Bayan tafiyar Alhaji, Hajiya Wasila ta shigo ɗakin da Iya take, ta same ta da bakon kayanta a gaba. Hajiya Wasila ta ce, "Halima, ko dai an yi miki wani abun ne?" Iya na dariya ta ce, "Idan na ce ga wanda ya ɓata min na yi ƙarya, wallahi babu abin da aka yi min, kawai dai na ji kewar gida ne. Na ji kewar gida ne." Inna Wasila ta ce, "To ki bari gobe ki tafi, sai direba ya kai ki." Iya ta haƙura akan gobe insha Allah dole ta koma gida. Tunda Alhaji ya ji Iya za ta tafi ya ji ransa babu daɗi sam. Washe gari da a kunnenta aka yi kiran sallah ta miƙe zumbur ta je ta yi alwala ta yi sallah. Ko dogon addu'a bata ƙara ba, ta ɗauki jakar kayanta ta fito falo, zama ta yi har gari ya yi haske. Lokacin Alhaji ya sallama ya dawo daga masallaci, ya same ta zaune ya ce, "Haba Halimatu, ko dai laifi muka yi miki ne?" Iya tana murmushi ta ce, "Ina jin kamar akwai abin da ke faruwa a ƙauye ne shi yasa." Alhaji ya ce, "Amma dai za ki ci abinci ai tukun." Iya ta ce, "Ba na cin abinci idan zan yi tafiya." Alhaji ya wuce ɗakin Hajiya Wasila, ya samu ta idar da sallah. Ya faɗa mata ai ga Halimatu can ta gama shiri. Da sauri Hajiya ta fice ta je wurinta ta tsaya tana kare mata kallo ta ce, "Ki faɗa min gaskiya, ko a cikin mu wani ya ɓata miki rai ne?" Iya ta yi shiru kafin ta ce, "Ko ɗaya, ni dai burina in je in ga su baba." Su baba. Hajiya Wasila ta ce, "Ko dai ki ga mijinki?" Iya ta sa dariya kafin ta ce, "Allah ya kyauta." Ƙarfe 11 na safe Alhaji ya dawo daga siyo wa Iya tsaraba sosai, ya haɗo mata har da kayan ti da sabulai da omo da kayan kwalliya. Hajiya Rabi ta yi masa godiya. Hajiya Wasila ta yi masa godiya. Ita ma Iyan ta yi masa godiya. Daga nan suka raka ta parking space ta shiga motar direba ya wuce da ita ƙauyensu. Ta sha bacci a mota don tun da suka fara tafiya take barci har Allah ya kawo su ƙauyen. Suna isowa yara suka cika ƙofar gidan da direba ya yi fakin suna cewa, "Oyoyo Iya, oyoyo Iya." Malam har yana tuntuɓe saboda tun daga gidansu ya ji kuwar yaran, ya rugo da gudu ya ko da gaske ne. A yanayin shigar da ta yi da kuma kyau da ta ƙara ya sa malam ruɗewa, yana ya ma riga ta shiga gidan. Tana shiga ta sami baba zaune a gaban iyayenta yana gaishe su, ko kula su bata yi ba. Ta yi wucewarta ɗaki. Bayan direba ya gama shigowa da kayan suka yi masa godiya tare da yi masa Allah ya tsare. Baba ya daɗe a gidan babu wanda ya kula shi, sai ma ɗaki da suka shige daga mahaifiyar Iya har mahaifinta suna ta murna kayan da ta zo da shi. Malam da ya gaji da zamansa ya fice, yana zuwa ƙofar gida ya hau cewa, "Shegu ƙananan mutane mugaye, mutum da matarsa amma an hana shi rawar gaban hantsi." Ya ƙarasa gidan nasu yana mita. Inna ta ɗauka wani abun ne ya faru har tana tasowa gurinsa da sauri tana cewa, "Lafiya malam?" Baba ya harare ta kafin ya ce, "Na gayyace ki? Kul ki rufe min baki. Ina Tinini?" Inna ta yi tsit bata kula sa ba. Tinini da ke ɗaki tana zana fuskar ta da baƙin kwalli ta ce, "Gani baba." Baba ya riƙo hannunta tare da sunkuyawa daidai saitin kunnenta ya ce, "Halima ta dawo ɗazu." Nene ta tsala ihu ta yi waje da gudu tana dariya. Tana zuwa gidansu Iya ta zube a kan tabarma tana cewa, "Iya, dan Allah ki fito." Tausayin Tinene ne ya kama Iya, ta fito tana sharar ƙwalla kafin ta ce, "Ni yanzu ba zan koma gidanku ba. Kin ga kayana nan ma da aka kwaso tunda malam ya ce wai ko da na dawo saki na zai yi." Tinene ta rufe bakin Iya kafin ta ce, "Dan Allah ki daina faɗar haka. Ki yi haƙuri, dan Allah ki dawo. Wallahi amaryar baba duka na take." Iya ta babban Iya ya fara Iya Baban Iya ya fara magana cikin nasiha yana cewa, "Ki Halima, ki yi haƙuri ki koma gidan mahaifinta." Iya ta juyar da kai alamun zancen bai yi mata ba. Tinene da ta ga yamma ta yi dole ta haƙura ta koma gida da niyyar gobe za ta kwaso kayanta ta koma gidansu Iya. Washe gari baba rabonsa da wanka ya kai kwana 5, yau kam ya yi fes ya shirya cikin yadinsa na shadda roba wanda ya gaji da duniya. Ɗakin da yake ajiyar fatanyu ya shiga ya ɗauko takalminsa ya fito tare da kallon Inna da ke shara a tsakar gida kafin ya ce, "Kar ki kuskura ki biɗa min ƙura, 'yar baƙin ciki kawai." Inna ta kawar da kai har ya wuce sannan ta ci gaba. Kai tsaye ƙofar gidansu Iya ya nufa ya tsaya, yana ganin yaro ya ce, "Kira min Halima." Yaron ya ce, "In ji wa?" Baba ya gyara zaman hular kansa kafin ya ce, "In ji masoyinta."
Yaro ya wuce kiran Iya. Cikin sa'a ya same ta zaune tana gyaran shinkafa. Ya durƙusa tare da cewa, "Wai ana kiran Iya." Iya ta jiyo kafin ta ce, "Wai in ji wa?" Yaron ya ce, "Masoyinki." Mahaifiyar Iya da ke jin maganar tasu ta ce, "Maza tashi, amma kar ki manta kina da aure." Iya ta miƙe cikin bin umarni, ta ɗauki mayafi ta fita. Mutum ta gani a tsaye ya juya baya har wani ƙwambo yake wai shi ɗan gaye. Juyowar da zai yi idonsu ya sarƙe a na juna. Cikin sanyaya murna baba ya ce, "Haba Halimatu, ki ji tausayi na mana, ki nuna min soyayya irin ta lokacin da muke amare." Iya za ta juya baba ya riƙo hannunta kafin ya ce, "Har yanzu baki haƙura ba? Dan isar Annabi ki yafe mini, darajar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sa Iya cewa, "Na yafe maka." Baba jiki na rawa ya ce, "Yaushe zaki koma to?" Kai tsaye Iya ta ce, "Sai na yi shawara." Baba kan bai saurara ba saboda ya sami abin da yake so ya koma gida. Yau shine har da biyawa gurin mai tsire ya siyo tsinke biyu ya kawo wa Inna da Tinene. Kwana 4 da faruwar hakan aka dawo da kayan Iya gidan baba. Tinene ta yi murna sosai. Malam kam ranar fara'arsa ta daban ce. Tunda Iya ta koma gidan ya gyaru yayi fes. A maimakon da Inna ba ta cika gyara gidan ba, Tinene kullum sai ta yi wanka. Kwanci tashi babu wuya a gurin Allah. Cikin ikon Allah Tinene na da shekara 14 ƙirjinta ya fara cika da dukiyar Fulani. Ga gabanta da ya ƙara buɗewa, ta ƙara kyau, amma a sokanci sai abin da ya yi gaba. Wata ranar Juma'a bayan an sauko daga sallar Juma'a, Tinene ta kwanta bacci har wajen la'asar bata farka ba. Sai ƙarfe 5 ta farka ta ji ɗumi a jikinta. Da sauri ta miƙe don ta ɗauka fitsari ne. Tana zuwa ta bayi ta ga jini na bin ƙafarta. Ta tsala ihu tana kiran Iya, Inna ta fito da gudu. Iya ma ta fito suka shiga bayin cikin tashin hankali. Ganinta da suka yi a tsugunne ne ya sa su tsayawa turus suna kallon ta. Iya ta ƙarasa gurinta, Inna ta koma. Bayan Iya ta taya ta gyara jikinta suka koma ɗaki. Iya ta yi mata bayani rabe-raben haila da niyyar wanka. Bacci ne ya ɗauke ta har magrib sannan ta tashi tana mutstsake ido. Iya ta kuma yi mata nasiha akan duk namijin da ta yarda ya taɓa ta to tabbas ciki za ta samu, kuma ta daina yawan rawar kai. Bayan sati ɗaya Tinene ta yi wanka, lokacin har ta fara sallah. Ranar Asabar da daddare yaro ya zo ya ce wai ana sallama da Tinene. Cikin turo baki Tinene ta ce, "Uban waye ni ba za ni ba." Inna ta fito kafin ta ce, "Haba Tinene, ba a wulaƙanta ɗan adam, gara ki fita ki ji da me ya zo." Iya da ke tsaye ta ce, "Ta dai gama kora samarin shi kenan." Maganar Iya ce kawai ta sanya ta fita saboda tana tunanin kar Iya ta kuma guduwa. Ta san dai idan 'yan matan garin za su hira kwalliya suke su yi kwaskwarima, ita kan babu wani kwaskwarima da za ta yi. Ta faɗa tana shigewa ɗakin ta ta lakato man kaɗanya da ya zamo man shafawarsu a koda yaushe, ta shafe ƙafarta da shi. Ta ɗauko wata 'yar ƙaramar jakar buhu wacce ta ɗinka da zare da allura a matsayin jakar kayan kwalliyarta. Wani garin jan-baki ta fito da shi, ta ɗauko jar hoda wacce a ƙauye suke kira da buɗa jaka. Bayan ta buɗe fuskar da hodar ta bayan ta buɗe jakar hodar ta lafta a bayan ta buɗe fuskar da hodar ta lafta a jan-baki, ta kawo kwalli ta ja da girarta da saman bakinta da ƙasa, ta ɗauko rigar atamfarta ƙaramar sallah. Juno baki ta kafin ta ce, "Ko uban waye ma oho." Ta ci gaba da sanya kaya, ta daɗa tamke kanta tare da yin ɗamara da gyalen mayafinta. Ta fito tsakar gida ta ɗauki wata zabgegiyar bulala ta yi gaba. Tana fita ta hango Audu, kwafa ta yi kafin ta kalli jikinta cikin taku wanda a dole za ta kira kanta da 'yar gayu ta ƙarasa. Kasancewar yana can yana kalle-kalle yasa ta zabga masa bulala a baya. Ya miƙe da uban gudu yana cewa, "Wayyo na yi gamo, inna lillahi jikan inna lillahi ni jikan Tanimu, wayyo ifiritu ne." Yana cikin gudu ya karo da mai alale ya ture ta suka jibge guri ɗaya. Yana miƙewa ya ci gaba da gudu, cikin rashin tsammani ya shige shagon niƙan alabu. Bai zata ba, tsabar ya gigice sai jin shi bakin shi ya cika da alabu. Ci gaba da yayi da ihu, ana shirin kamo sa ya arce yana neman agaji. Masu sauraro, ku biyo ni a cikin shafi na gaba.